أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Wannan aya da Allah ran mai karanta, kaga yanzu wanda bai san karatun Qur'ani misali kuma ya ƙi shi koya, yanzu ya zaka nan ga sai ka ja ta atuhajuni sai shi gaba ko da Allah abubuwan da tauye aske ba su kai shidda ba, eh kace kace atuhajuni ya tai shi ya azaya abin kware. Allah ran Allah ya kara maka albarka. Wallahi ku yi ta karatu, karatu bai son tatsuniya. Suratul Hud har yau aya ta 53 zuwa aya ta 56. Wa qala Hudu.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Na'am.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء.
Qala.
قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Inni tawakkaltu.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.
Mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam qalu suka ce ya Hudu ma ji ita na bi bayyinatin, komi baka zo mu da shi na bayani ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, ba za mu barin bautata ma allolanmu ba saboda ɗan maganganunka. Wa ma nahnu laka bi mu kwata kwata ba za mu imani da kai ba. In naqulu, ba abinda muke cewa, Illa ataraka ba'du alihatina bisu, sai dai ya shahe ka wata curuta ko wani bala'i daga allolinmu, saboda kana yawan ambatonsu. Domin sahabbai sun yi ka imani, sahabbai sun yi ka sanin Allah da Annabi Muhammad, amma sai suka ce wa ayyuna la yuzlimu nafsu, wani na daga cikinmu bai zalunta kai ne. Az-zulmul insana nafsahu, bawa zaluncin shi kai makansa, min amlin, na wani aiki, min al-ibadati, na ibada, allazi yaqdiru an yaf'aluhu, wanda yana ikon shi aikata shi, wa yaqturuhu kasalan, sai shi bar wannan aiki dan kasala, to zalama nafsahu. Yanzu wani bi ka sani shaidan ba rago na ba, sai dan bara misali shi bai shi na fi sai kai haka ka bashi, sai ka ce kai ɗazu na ba wani, sai ka bari. Ko shaidan na Allah hana ma ka bashi. La'alla wannan sadaka ita ce da ka basa duk abin da za ka yi a nan gaba Allah ya yi ma aljanna za ka. An rihe komi déjà an rubuta ka fil illiyin. Sai shaidan ya ce ma diba, akwai su Musa, akwai su Mustafa, akwai su, wallahi ka rage ba da sadakan nan, sai ka bari. An fahimta ai? Ko kuma ana tarawihi, an tadda isha'i, sai kai zamanka, sai an ƙare isha'in, an yi tarawihi raka'a biyu ko huɗu, sai ka taho masallaci. Wai sannan za ka isha'i, an fahimta ai? Sai ka samu raka'a huɗu ko shidda ko kuma biyu, sai a wace da kai, ka aza ɗan tafi kana tai kana jance ne. Ka san wani in yi ibada son shi ke kowa ya san ya zo masallaci. Ai gaskiya shi na tsakaitawa. In an ka zo inda mai ka mu dai malamin mu sai a hankali. Zo jan abin mai parterre. Sai ce wani na kaka sallah wuri kaza, kai to ga jirgi. Amma ba na Annabi Nuhu ba, jirgin shaidan na. Dan kabo yar. Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri, Allahu akbar, sami Allah, rabbana wa lakal hamd, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Wai an ce salatu tarawih, sallah a samu ayi a huta, kai kuma sai ka yi ta sallar wahala.
Ko wani yana bin ta ya ce.
Ba gani wanda aka yi mata tarawih karan tsewar kasan dai an samu balu. Allah ka datar da mu. Bai kamata ka zalunci kanka ba cikin ibada, abin da ka san zaka samu lada, to idan ka bar shi ka zalunci kanka. To sahabbai da ƙarfin imani sun san akwai wasu abubuwan da suke sun bar su ba su yi su ba, misali, kuma suna da ikon su yi, kenan sun san wannan wuri sun zalunci kanunsu. Saboda haka sun ce ma Annabi, ayyuna la yazlim nafsahu? Sai Annabi ya ce, laysa allazi ta'anuna, ba wanda kuke nuhi na ba. Yace ba ku taba jin zancen bawan nan na kware ba, Luqman, ya'ishu mushrikuna fil ardi wala ya'lamuna annahum ashraku billah. Bayan ƙasa al'umma Annabi na yawo sallallahu alaihi wasallam suna mushrikai, ba su san su mushrikai ba ne. Wallahi in kana yi ka bari, mushriki kake, kuma ka mutu wallahi sai ka te wuta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. In ka yi zina da nan har sama ta ɗaya zunubinta, in dai ka tuba ka zo ma Allah ba mazinaci, sai ya gafarta masa ka aljanna. In ka shanye soli bara, ya ka sha ka shanye soli bara ko, to wallahi da ka tuba Allah na yayi ma. Ko zuwa ka yi da sauran zunubi lahira, ana ya dan babbake ka. Kai wani makaranta wa qad yukhrijullahu al-azim fa da dan hirkashe ka, dan babbake ka a sa ka aljanna. Bai da yiwa ma cikin wuta jahannama man kana fi qalbihi misqala zarratin min al-iman. Annabi ya ce ba zai dawwama wuta ba wanda cikin zuciya ta akwai ƙwayar zarra na imani, bai dawwama wuta. To amma dai ka kai suke a sa kan gaya ma, inna yawman indallahi ka alfa sanatin mimma ta'udun. Ini guda kamar shekara 1000 ne kuke lise.
Yanzu ko ini guda an ka ɗan saka an kai sheka, ai ka ci bane ko? Ya ci bane ko? Eh? Shekara 100, 1000. Ya yi yawa. Ita kuma tsaye kiyama 50,000 sanatan za a zo a yi tsaye. Shekara 50,000 ana tsaye, ba a tambaye ka da ina ka hito ba, a ce ma ina za ka ba. Wallahi in kan mutu mushriki, wannan tsayuwa sai ka ci bane kakin a tai gaba. A shirka kai kana kashin ɗiyan mutane don kai kuɗi ba. Ka zo ga azumi ka jera shinkafa da nan zuwa Plateau kana rabo, wai ka ramma Allah, wai Alhaji wani, Alhaji wani. Eh. Kuma ai azumi tare da kai, ka sa climatiseur cikin masallaci, ka gina kankan, ana ta ana Alhaji wani akwai kyauta ba ga masallaci, kuma yana nan yana shirka. Allah ka datar da mu. Shirka ba ta da amfani. Ana fahimta yi. To sai Allah subhanahu wataala ya jero muna wasu daga cikin annabawa ne, sannan a ƙarshe dan mahimmancin Allah na son su, dan shi nuna muku hatsarin shirka, ya tsawatar da waɗannan annabawa da cewa wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة وإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Allahu akbar. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina. Muka yi mai kyautar Ishaq da Yaqubu, kowane mun shirya da shi. Sannan wa Nuhan hadainahu min qabl, mun shirya da annabi Nuhu kakin haka. Wa min zurriyatihi, akwai daga cikin zurriya tai shi annabi Ibrahima, ma'ana akwai Dawud da Sulaiman, wa Ayuba wa Yusuf wa Musa wa Harun, wa kazalika, haka dai najzil muhsinin, muke sakanta masu kyautatawa. Wa Isma'il wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Ilyasu kullum min salihin. Da annabi Zakariya da annabi Yahaya da Isa da Ilyasa, kowane yana daga cikin mutanen ƙwarai. Sai wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa wa Ludan. Sai annabi Isma'ila da annabi Yasa'a da Yunus da annabi Ludu, wa kullum faddalna, kowane cikin mun fifita shi alal alamin, akan mutanen shi ke rayuwa zamanin su. Sannan wa min aba'ihim, daga iyayensu, wa zuriyatun, da zuriyarsu, wa ikhwan, ƴan uwansu, wajtabainahum, Allah ce mu muka zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, muka shirya da su hanya madaidaiciya. Zalika, wannan hudallahi shi da shari'a.
Yahdi bihi Allahu man yasha min ibadihi. Allah da shi yake shiryar da daga cikin bayinsa wanda ya ga dama. Sai Allah ya ce walau ashraku, da dai sun yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'mal, duk abin da annabawan sun ka aikata Allah ya ce da na bata shi. Kadiba fa, duk abin da za su yi in dai sun kai kuskure sun kai shirka, duk Allah na bata wannan abu. Ga wata leda nan na san ta malamai ta. Kadiba gani, ka ji mazauna ta can, amma yanzu da zaka leda sai koma ce ne. Ni ina ta murna na aza an tallabo wasu kuɗi cike da leda a ba marayu. Shi kenan sai shi laɓe dan da in gani to ti aji. Allah ka datar da mu. Allah na ba da labari annahu wahaba li Ibrahim Ishaq ba'da an ta'ana fi sinni wa ayisa huwa wa mar'atuhu Sarata min alwalad. Allah ya yi ma Annabi Ibrahim kyauta. Duk inda Allah zai bayanin zai ba ɗan Adam ɗa, shina amfani da kalmar wahabu ne. Domin shi kyautar wahabu a ɗa'atun min gairi, na'am, nasitu, iwadin, kyauta ce wadda ba ta canzawa. Kaga da ya ce, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, sai ya ce yahabu, bai ce yu'di ba. An gane ko? Sai ce yana yin kyauta, har yau sai ce liman yasha'u, bai ce liman yuhibbu ba. Tunda inda liman yuhibbu kaɗai Allah zai ba, inna Allah la yuhibbul kafirina, da su Donald Trump, su Emmanuel Macron, su Joe Biden, su Vladimir Putin, da ba su da ɗiya. Kuna fahimta matsalar? Da ko ɗaya bai aihuwa duniya, ka yi ta aure kana zama su ka ƙi aihuwa. To amma da ya ce shi shi ke basuwa ga wanda ya ga dama, sai ba kowa. Hikima haka za a samu wasu za su musulunta cikin tsatsan kafirin. Ko yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy. To lokacin da suka yanke kamna daga aihuwa, shekaru sun ja, shine ɗa'ana fi sin. Huwa wa mar'atuhu sun yanke kamna min al walad da ɗa, faja'atuhul mala'ikatu, sai mala'iku suka zo mai, wa hum zahibuna ila qaumi Lutin, sun tafi zuwa ga mutanen Annabi Lutu alaihi salatu wassalam su halakar da su. Fa basharuhuma bi Ishaq, suka ce Allah ya ce in mun ka zaka mu biyo inda kake, in mun ka zaka mu ce ma albishir matarka za ta aihi ɗa suna na Ishaq. Wa min wara Ishaq suka ce akwai wa? Yaqub. Sai za an ci za a ba shi ɗa, kenan in ya ga ɗan ko da Allah zai amsar ne, ɗan nan zai aure shi aihu, shi aihi Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. To ana nan, fata'ajjabat mar'atu min zalika wa qalat ya waylata a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'ali shaykhan ka inna haza la shay'un ajib. Yace yanzu ni zan aihuwa alhali na tsuha kuma mijina ya tsuha. Ka san hikimar? An tsuha, ta san ya tsuha. Kun gane ai? Lokacin da ake matasa, yanzu an tsuha, kuma ta san an tsuha. Sauran bayanin dai kun sani. Yace inna haza, tace wallahi wannan la shay'un, wani abu na ajibun mai ban mamaki. Qalu, suka ce ata'ajabina min amrillah, yanzu zaki mamaki da al'amarin Allah ne? Sai suka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Yace rahamar Allah da albarka Allah akan ku ya ku mutanen wannan gida, innahu hamidun majid, shi Allah abin yi ma godiya ne, majidun mai girma. Fa basharuhuma ma'a wujudihi bin nubuwatihi, har yau suka ce annabi Allah zai baku. Kajiya da Allah. Suka ce ai ma wanda za a aihuwa Ishaq ai annabi ne, sannan zai aihuwa ɗa suna ne mi? Yaƙubu, shi ma annabi ne. Eh, za mu alhamdulillah son muka yi mu kai inda za mu yin gaba. Fa basharnahu bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. To a wannan wuri kaga wata kyauta ce an ka yi Wadda ba ta da masanyi, kuma za su hucewa, su huce na zuwa inda wa? Zuwa mutanen Annabi Lut. Sannan shi Annabi Ibrahim da sun ka zo sun ka ce mai assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Sai ya ce to ku zamna, sai zo kamo ɗan maraƙi sai yanke, sai da an ka soye, kamshi na tashi, ya aza mutane na, sai zaka ya ba su. Amma yanzu ka yi baƙo, yanzu misali sai in hita da nan in je gida, sai in ji kana garinku, sai in tashi in tahi, kuma nan ka san malamin ka nake, sai in zo sai ka yi horo-horo ka zaka bani, ga 'yan kaji cikin gida, ga 'yan zabi na tuma, sai ka ƙyale ni kawai da horo-horo. A baka gada Annabi Ibrahim ba. Allahu akbar. Ta Allah ka datar da mu. Yace wa Nuhan hadainahu min qabl, Annabi Nuhu mun shirya shi kakin haka. Wa min zurriyatihi, daga cikin zurriya tai akwai Dawud, akwai Suleiman, akwai Ayub, akwai Yusuf, akwai Musa, akwai Harun. Yace kazalika, ma haka najzi, muke sakanta musu masu kyautatawa. Sai mu tashi wa Zakariya. To me yasa ya ce wa kazalika najzil muhsinin? Kai ma yanzu in kana ihsani cikin rayuwarka, kana ganin kai bawa ne na Allah, Allah na da iko shi halaka ka, Allah na da iko shi talautar da kai, Allah na da iko shi arzutar da kai, Allah na da iko shi wa ga dama da kai, sai kan maisa al'amarin gaba ɗaya ga Allah subhanahu wataala. To haka Allah ya iya sakanta maka lokacin da kake cikin son ɗa, Allah ya baka, na ɗaya kenan. Ko lokacin da kake cikin wata damuwa, saboda ka dogara ga Allah, ka yi tawakkali ga Allah, kana bauta ma Allah, ka san Allah ne ke son ya ganka haka, to sai Allah ya canza maka, ya sakanta maka daga mai kyau. Kenan kawai wanda ya yanke kamar cewa wata rana ya iya shi wayi gari, shi tsinci kai ne cikin waɗanda ga faɗi a jiya cikin masu kuɗin duniya. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ko a wayi gari ka tsinci cikin manyan manyan malaman da ke faɗi a jiya. Allah sa mu cikin su. To kawai kowa ya yanke kamar samun irin wannan matsayi guda biyu cikin rayuwarsa. Sannan kaga kuma Allah ya ƙyale ka talakan ka, wanda ka son ganin ka na, dan an ka ba kuɗi fitananne za ka zama. Annabi ya ce akwai wani ba abin da ya dace da shi sai talauci. Da Allah wadatar da shi ya, to da ya zan fitina bayan ƙasa. Wani shi kuma ba abin da ya yi sai Allah ya ba shi kuɗi. Shi kuma duk lokacin da Allah ba shi talaka to akwai matsala. An fahimta yi? Su kuɗin sun kai dacewa da shi. Ai ta taimaka ma addini, ai ta ce kai wasu wani alhamdulillah, duk inda aka aiki suna nan, suna ma jiran a ce a saka don su taimaka. To Allah ka sa mu cikin irin waɗannan mutane. Subhanaka Allahumma bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ya akwai tambaya dai, muna son tambaya guda, in babu kuma shikenan. Na bar mancewa da sadakan nan ta marayu insha Allah, wanda yake muna cikin amsar ta in Allah yarda. Sannan masu kallon mu da sauraron mu dai, yanzu muna ainihin ini na uku tare da Ja Ustaz. Muna kiran waɗanda ke sauraron mu su taimaka fi sabilillah mu samu wannan aiki a yi shi tare da suwa, mu yi tarayyar lada da mu da masu gidan talabijin kin da masu taimakawa. Allah ka taimaka mana gaba ɗaya. Sai muna sake kira 'yan uwa a rage surutu cikin azumi, a rage faɗace-faɗace, a rage kuma ainihin gigara da annamimanci, kuma a yi sulhu tsakanin masu gaba, saboda gaba ba ta da amfani a cikin musulunci. Babu tambaya ko? To Allah ka datar da mu. Rabbana alayka tawakkalna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah muna tawassuli gare ka a cikin wannan wata na Ramadan da kuma tafsiri wanda muka yi na watan Ramadan. Allah madaukakin sarki, muna da wani ɗan uwa wanda ke neman wani matsayi can ƙasar mu ta Nijar. Allah madaukakin sarki, ka sa wannan matsayi da ke biɗa in ya same shi zan alheri ga musulmi. Ɗan uwa ne na jini, shi ke bawan Allah ne mai ƙoƙarin taimaka ma talakawa insha Allah. Saboda haka nan Allah ya taimake mu da mu da su gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki, duk mai nihin cin musulunci a gaba, to Allah madaukakin sarki ka taimake shi. Masu neman dukiya, Allah ƙara mu dukiyarsu albarka. Muna addu'a marasa lahiya, Allah ƙara, Allah ya ba su lahiya.
Masu kuɗi, Allah ya ba su dukiya mai albarka, shi ƙara mu dukiyarsu albarka, wanda ba su da Allah ya ba su. Na'am. Alhamdulillah, daga cikinmu Allah ya arzuta wanda ɗiya mace, mu ce barakallahu, barakallahu. Na'am, haza min amal shaitan fajtanibu Allah. To insha Allah dai, Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa mata ci alqur'ani ce. Allah madaukakin sarki kai sanya ta zindiƙiya, kuma Allah ya ba uwa lahiyar nono, kuma uban kuma Allah ya ba shi abin da zai ɗauka ɗawainiyar su. Allah sa ta shigo da arzikin hannata da na uwayen gaba ɗaya. Wannan kuma yana daga cikin abin wanda shike ana son mutum dai da kali kaga ya zamana da iyali ne, kaga sai a yi ta samun annasalu. Bai da kyau a ganda tana can gida na tana kibci, da yanzu akwai matsala. Amma yanzu kaga ta zaka an samu ɗiya mace, Allah ya sa mata albarka. Akwai wani malami, Malam Yusuf, wani mujahidi, shi ma matar shi ta aihi, ina ganin ɗiya mace ne. Allah ya sa mu ɗiya albarka. Ya Yusuf a can shi ke haka. Namiji ne ko? Allah ya sa mai albarka. Ai Allah maɗaukin sarki ya tsare shi wannan yaro. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillah.